An kamo GTR Hausa a safiyar yau Litinin 23 ga watan Maris na shekarar 2026 ta cikin labaran Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma ga abin da muka karanto muku a safiyar yau ɗin dangane da abubuwan da suka faru daga daren jiyan zuwa wannan safiya. Iran ta sake harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ce ta bayyana hakan a sabon rahotonta, inda ta ce Iran ta harba makamai masu linzami zuwa ƙasar. A cewar rundunar, dakarunmu na ci gaba da tare waɗannan hare-hare tare da kakkaɓo su kafin su kai ga wuraren da ake niyya. Tun da farko rahotanni sun nuna cewa an ji ƙarar fashewar abubuwa a wurare da dama a babban birnin Iran, wato Tehran. Kuma an ce an daƙile wani sabon jerin hare-haren Iran a birnin Tel Aviv a cikin daren jiya. Ita kuwa ƙasar Saudiya ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda biyu da makami mai linzami. Ma'aikatar tsaron ce ta sanar da hakan, da ta ce dakaran tsaron sararin samaniyar ta sun kakkaɓo tare da lalata jirage marasa matuƙa guda biyu a yankin gabashin ƙasar. A cikin awa guda kafin haka, jami'an tsaron sun kuma kakkaɓo wani jirgi mara matuƙi a yankin tare da daƙile wani makami mai linzami da aka harba zuwa birnin Riyadh. Ita kuwa hukumar kula da nukiliya ta duniya ta ce yaƙin Iran da Amurka da Isra'ila ya jawo matsala mafi muni a Gabas ta Tsakiya. Shugaban hukumar kula da nukiliya ta duniya, Fatih Birol, ne ya bayyana wa manema labarai hakan, inda ya ce yaƙin ya haifar da matsala mai girma a Gabas ta Tsakiya, matsalar da tafi wadda ta faru sau biyu a shekarar 1970, haɗi da wadda yaƙin Rasha da Ukraine ya haifar gaba ɗaya. Birol ya ƙara da cewa aƙalla kadarorin makamashi 40 ne a faɗin ƙasashe tara ko dai matsalar ta lalata ko kuma ta yi musu mummunar illa sosai. Shugaban hukumar ya kuma yi gargaɗin cewa matsalar da aka samu ta wucewa da mai ta mashigar Hormuz za ta shafi tattalin arzikin duniya, musamman ma Asiya. Shugaban ya kuma ce har yanzu ba a fahimci illar tasirin hakan ba sosai a Turai, kuma babbar hanya ɗaya ta magance matsalar ita ce buɗe mashigar Hormuz. Ita kuwa Isra'ila ta ce tana ƙaddamar da sabbin hare-hare a Tehran, wato babban birnin Iran. Kafofin yaɗa labaran Iran sun bayar da rahotannin fashewa a wurare daban-daban a Tehran ɗin. Tun da farko Iran dai ta harba makamai masu linzami akan Isra'ila, inda aka riƙa jin garar jiniya ta ankararwa a arewaci da tsakiyar ƙasar. Makamai masu 'ya'ya da sauran tarkacen bam sun yi illa a wurare da yawa a tsakiyar Isra'ila, amma kuma babu rahoton jikkatar mutane. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta rufe mashigar Hormuz gaba ɗaya muddin Amurka ta aiwatar da barazanar shugaba Trump na cewa zai shafe gaba ɗaya tashoshin samar da lantarkin Iran. To sai dai Iran ta ce za ta mayar da martani ga duk wata barazana daidai da irin tasirin da take da shi domin kare kanta, kamar yadda rundunar juyin juya halin ƙasar ta bayyana a cikin wata sanarwa. Wannan na zuwa ne bayan barazanar da shugaba Trump ya yi na kai hari kan tashoshin wutar lantarki, tana mai cewa hakan zai jawo tsaiko ga ayyukan jin ƙai kamar asibitoci, cibiyoyin agaji da hanyoyin samar da ruwa da kuma cibiyoyin tace ruwa. Sanarwar ta ƙara da cewa idan aka kai hari kan tashoshin wutar lantarkin Iran, to Iran za ta mayar da martani ta hanyar kai hari kan tashoshin wutar lantarkin ƙasashen yankin da ke samar da wuta ga sansanonin Amurka, da kuma za su kai hari kan cibiyoyin tattalin arziki da masana'antu da makamashi da Amurkawa ke da hannu a ciki. A cewar rundunar, kun kai hari kan asibitocinmu, ba mu mayar da martani ba. Kun kai hari kan cibiyoyin agaji, ba mu mayar da martani ba. Kun kai hari kan makarantunmu, ba mu mayar da martani ba. Amma idan kuka kai hari kan wutar lantarki, mu ma za mu kai hari kan wutar lantarki. Rundunar ta kuma musanta zargin da Donald Trump ya yi na cewa Iran na shirin kai hari kan cibiyoyin tace ruwan gishiri. Sanarwar ta ce sojoji sun kai hari kan cibiyoyin samar da ruwa guda biyar, ciki har da cibiyar tace ruwa ta tsibirin Kamesh. Amma rundunar bata kai irin wannan hari ba. Mu karkare da yadda wani rahoto ya bayyana yadda yaƙin Iran ya haddasa wasu ƙasashe ƙirga riba, a inda wasu kuma ke tafka asara. Tun daga hauhawar farashin mai da gidaje a Yorkshire ya zuwa rufe makarantu saboda tsadar abin hawa a Pakistan, babu wanda bai ji a jikinsa ba game da yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya. A bayyane take cewa ramuwar gayya da Iran ta ƙaddamar ya yi matuƙar tasiri wajen wargaza tattalin arziki da yin lahani, sai dai komai zai iya wucewa, amma tabbas ba abu ne da aka saba gani ba. Sai dai duka wahalar da yaƙin ya jefa duniya a ciki, akwai waɗanda su kuma riba suke ƙirgawa sakamakon yaƙin. Ƙasashen da ke ƙirga riba sun haɗa da Norway, Canada da kuma Rasha. To.
To sai dai ƙasashen da ke tafka asara kuwa sun haɗa da Amurka, Birtaniya da kuma Turai. To abinda muka kalato muku kenan a safiyar yau Litinin ɗin 23 ga watan Maris na shekarar 2026. Watan za ku biyo mu a daren yau domin ganin mu da wasu sabbin labaran dangane da abin da ya shafi yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.